نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, wato Masjidu Alhaji Hamza Ɗan Gado da ke cikin Dala a kan tudu a wannan birni mai albarka, birnin Kano. To, wannan rana ita ce 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ta yi daidai da 13 ga watan abin nan ko Afrilu, shekara ta 2021. A yau in Allah yadda za mu ci gaba ko kuma za mu fara tafsiri na wannan shekara wanda muka saba yin sa cikin yassarewar Allah. Wannan shine yi na huɗu in Allah ya sa muka yi, wanda kamata ya ce shine yi na biyar, amma saboda wace shekara ta zo da hargitsi da hayaniya, Allah bai kaddara mana mun yi ba. Kuma mun gode wa Allah da Allah ya taimake mu wannan lokaci ya zamo ba a matsawa mutane ba a ce kowa sai ya zauna gida. Mun gode wa Allah da falalarsa. Muna roƙon Allah ya yi wa al'ummar musulmi dukkan damuwar da suke ciki. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Idan ba a manta ba, karatun waccan shekarar mun tsaya a ƙarshen Suratu Ali Imran. In Allah yadda yau za mu fara daga farkon Suratun Nisa. Suratun Nisa ita ce sura ta huɗu a cikin jerin surori na musafi, kuma wannan sunan tun a zamanin sahabbai an san cewa wannan sura sunanta kenan. Idan muka duba cikin hadisin Sayyidatuna Aisha, ta ambaci wannan sura da Suratun Nisa, da kuma hadisai daban-daban sun zo. Akwai hadisin da aka rawaito daga Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi ƙiyamun laili, ya fara karanta Suratul Baƙara, sannan ya karanta Suratul Nisa'i, sannan ya karanta Suratul Ali Imran. A taƙaice dai wannan sura an santa da wannan suna a cikin tsakankanin ɗaliban ilimi da masu harkar addinin Musulunci, kuma an santa da suna Suratun Nisa'il Kubra ko Suratun Nisa'il Tula, sura ta Nisa'i amma wacce take mafi tsawo. Akwai Suratun Nisa'i Sugura, ƙanƙanuwar Suratun Nisa'i, wanda ita ce Suratul Talaq. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Wannan malamai suna kiran wannan sura da Suratun Nisa'i as-Sugra. Me yasa? Saboda da wannan surar da ita Suratul Talaq duk suna magana akan hukunce-hukunce, musamman waɗanda suka shafi mata. Kuma dalilin da yasa aka ba wa wannan sura da Suratun Nisa'i, saboda hukunce-hukuncen da yake da alaƙa da su, hukunce-hukuncen aure, hukunce-hukuncen gado na mata, hukunce-hukuncen saki da zamantakewa da abubuwan da suka shafi zumunta da sauransu. Dukkaninsu su suka haɗu aka sa wannan, shi yasa aka sa wa wannan sura da Suratun Nisa. Kuma adadin ayoyinta tana da aya 175, amma a wajen lissafin addi na mutanen Madina da mutanen Makka da mutanen Basra. Amma ƙidaya ta mutanen Kufa, wannan sura tana da aya 176. Wannan ƙidayan mutanen Kufa kenan. Mutanen Sham sun ƙidaya ayoyin wannan sura a matsayin aya 177. Kuma ita wannan sura ta tattare hukunce-hukunce da manufofi masu kyau, musamman waɗanda suke da alaƙa da mu'amaloli. Farkon surar ta buɗe da tunasarwa akan ni'imar Allah Tabaraka wa Ta'ala ga halittarsa, a ni'imar halitta.
Allah maɗaukin sarki ya buɗe wannan sura da jan hankali bisa ni'imar halitta da Allah ya yi wa ɗan adam ma. Kai kanka a zamo an halicce ka kana cikin waɗanda suka zo duniya, wannan ni'ima ce babba. To kuma babu shakka idan Allah ya wa mutum ni'ima, abin da yake so ya gode masa. Kuma an ja hankali wajen sada zumunci na kusa da na nesa, kuma an ja hankali a cikin farkon sura wajen tausasawa a wanda masu rauni, musamman marayu, da kuma a cikin marayun ma musamman mata a cikinsu, a kiyaye haƙƙinsu, da kuma wato nuni zuwa harkar aure da sadaki da kuma ƙa'idoji da suke da alaƙa da mu'amalantar mata a lokacin da mutum yake gida, da kuma lokacin da ake zaman lafiya, da kuma lokacin ma da aka sami tashin-tashina tsakanin ma'aurata. Wannan aya ta faɗi hukunce-hukuncen da ya kamata a yi. Wannan sura ta faɗi abubuwan da ya kamata a yi. Kuma wannan sura ta ja hankali wajen yanda mazaje za su yi zaman lafiya da matayensu, al-mu'ashara bil ma'ruf, da kuma kyautata musu, da bayanin abin da yake halatta wajen aure. Idan mutum zai aure, wani nau'i na mata zai aura? Dukkan wannan nau'o'in matan da za a aura, wannan sura ta faɗe su. Sannan waɗanda aka haramta a cikin mata mutum ba zai aure su ba, wannan sura ta faɗe su, in ma saboda kusanci ko kuma saboda surukuta, da kuma hukunce-hukuncen kuyangi waɗanda aka mallaka, da kuma hukunce-hukuncen dukiya musamman ta gado, da kuma yadda za a kasafta gado, da kuma yadda za a kiyaye dukiyan marayu wajen juya musu ita da alkinta musu ita. Duka waɗannan bayanai wannan sura ta yi magana a kansu. Sannan a cikin wannan sura akwai hukunce-hukuncen mu'amaloli tsakanin jama'u daban-daban na al'ummar musulmi a cikin dukiyoyi, ya za a yi mu'amalar dukiya, a cikin kuma haƙƙin jini da hukunce-hukuncen kisa, kisan gabaki ɗaya na ganganci ne ko na kuskure ne. Dukkanin wannan nau'o'i an yi bayaninsu daki-daki a cikin wannan sura. Har ila yau an yi ta'asil, wato bayani daki-daki na shari'a wanda yake ɗaure alaƙa tsakanin musulmai a cikin haƙƙoƙi da kuma ije dukkanin masu kawo ta'addanci. Kuma wannan sura ta yi umarni a tsaye da adalci ba tare da, wato, ba tare da kallafawa kai wannan abun ba. Sannan an yi gargaɗi wajen kada a dinga bin soye-soyen zuciya. An yi umarni da albirru, dukkan aikin alkhairi, da wato taimakon juna da ba da amana. Sannan a wannan sura aka fara shimfiɗa wajen haramta giya da abin da ya kama da ita. Sannan a cikin wannan sura dai an yi magana akan wani yanki na hukunce-hukuncen sallah da tsarki. An yi bayani akan sallar tsoro. An yi bayanin yanaye-yanaye na Yahudawa saboda yawansu a cikin Madina. Da a Makka babu Yahudawa, ana mu'amala ne tsakanin musulmai da kafirai. Amma da aka dawo Madina sai zamo al'umma ta zamo gida uku ko gida huɗu ma. Akwai musulmai, sannan akwai kafirai wanda su ba su karɓi musulunci ba, akwai ahlul kitabi, su da Yahudawa, sannan kuma akwai munafukai. To wannan sura ta yi bayanin Yahudawa daki-daki, sannan ta yi bayanin munafukai shi ma bayani mai gamsarwa, ta kunyata munafukai. A cikin wannan sura akwai hukunce-hukuncen jihadi, domin da aka dawo Madina an fara jihadi, to dole a faɗi hukunce-hukuncensa. To an yi tsokaci kaɗan a cikin wannan sura akan bayanin jihadi. Sannan hukunce-hukuncen mu'amalantar mushrikai an yi bayaninsa. A cikin wannan sura an yi bayanin wajabcin hijira da sauransu. Sannan kuma a tsakankanin waɗannan hukunce-hukunce da bayanai an tsatsarma wa'azantarwa da kwaɗaitarwa da tsoratarwa. A wannan sura an yi tsokaci akan hani ga barin hassada da kuma buri, Fatan abin da yake wajen wani ya dawo wajenka, ya gushe daga wajensa ya dawo wajenka, shine hasada. Da an yi bayanin wannan, an yi kwaɗaitarwa a wajen tsaka-tsaki da kuma a getta tsakanin al'umma da yaɗa soyayya da ƙauna a tsakankanin al'umman musulmi, da kwaɗayi wajen imani, da kwaɗayi wajen haɗin kai, da kuma ankararwa a bisa wato tauhidin Allah Tabaraka wa ta'ala, da hukunce-hukuncen alaƙar tauhidi da alaƙar wato ɗan adam da tauhidi. Waɗannan abubuwan dukkaninsu an kawo su a cikin wannan sura. A cikin wannan sura akwai umarni da tsoron Allah da makamantansu. Akwai abubuwa da yawa dai wanda bi iznillahi idan muka fara wannan bayani na wannan sura za mu gansu daki-daki bi iznillah. Insha Allahu za mu fara daga aya ta farko. Bisa al'ada dama muna karantawa ne da riwayatu Warshin, ba don komai ba saboda littafin da muke amfani da shi a Kifayatu Du'afa Sudan fi Bayani Tafsiril Qur'an, shi malamin ya gina wannan littafi akan riwayatu Warshin. Amma wannan ba zai hana ba idan akwai wani bayani ko tsokaci akan sauran ruwayoyi ko kuma riwayatu Hafsin, in Allah ya yarda za mu dinga tsokaci a kansa idan a hali yayi. Amma za mu fara da karatu da ruwaya ta Warshu in Allah ya yarda bisa al'ada. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
خفتم.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء
أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Wannan kira da Allah maɗaukin sarki a cikin wannan sura, farkon wannan sura, an kira mutane ne ga baki ɗaya. Nau'in kiranye-kiranye da Allah ya a cikin Alƙur'ani ya kasu zuwa gida biyu. Akwai gamamman kira, sannan akwai keɓantaccen kira. Gamamman kira shine wanda aka kirawo mutane ga baki ɗaya. To idan ka ji Allah maɗaukin sarki ya kira mutane ga baki ɗaya, to abin da ake nufi mumini da kafiri, da mai biyayya da fasiki, da mace da namiji, da yaro da babba, kowa da kowa, musamman dai manya wanda wato suka isa munzali na taklifi. To wannan kira gamamme da Allah yake ya game su ga baki ɗaya. Idan kai la'akari a cikin Alkur'ani, za ka ga gamamman kiran nan da Allah maɗaukin sarki yake yi, ko dai a yi umarni da wani abu mai mahimmanci. Kaga a nan wajen Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da abu mafi mahimmanci wanda shine tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Kamar yanda aka yi kira a farkon suratul Hajj, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, shi ma inna zalzalata sa'ati shay'un azim. To kuma wani zubin idan aka kiran mutane, akan yi umarni da wani abu mai mahimmanci na ibada, wanda ibadan nan su wanda suka yi imani in aka kira, in suka ji wannan kiran, to za su dage akan ibada. Su kuma wanda ba su yi imani ba, in aka ce su yi ibada, ana nufin su karɓi addinin musulunci. Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. To akwai kuma wani lokacin idan aka yi gamamman kira, zaka ji wa'azi ne, an karar da mutane ake yi, jan hankali ake yi akan a yi abin da yake daidai. Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. To a taƙaice wannan shine ɗabi'ar Qur'ani wajen kira gamamme. Amma keɓantaccen kira kuma akan kira muminai domin a ja hankalinsu akan wani abu, akan kira kafirai, akan kira wata ɗabga, wata wato ɗabaka ta waɗansu mutane kamar Yahudawa da sauransu. Muminai shine kaji an ce ya ayyuhal ladhina amanu. To shi ma waɗannan abin da aka faɗa a cikin mutane gabaki ɗaya, zaka ga nau'o'in kiran dukkanin lokacin da aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ana jan hankali ne akan al'umma su tsaya tsai, muminai daga cikin su su yi abin da ya dace. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu fa ar'iha sam'ak fa innahu imma khairun tu'maru bihi aw sharrun tunha anhu. Inji Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa idan ka ji Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, isauri ka karkaɗa kunnanka, isauri ka ba da hankalinka, domin watakila wani alheri ne gwaggwaɓa Allah zai umarce ka da shi, ko kuma wani mummunan sharri Allah maɗaukin sarki zai hana ka ka aikata shi. To shi yasa da yawa daga cikin malamai wasu suka ware ya ayyuhal ladina amanu ta Alqur'ani, suka yi ma littafi akai, suka karkasa ga umarnin da aka yi, ga hanin da aka yi. Wasu kuma suna ɗaukan irin waɗannan batutuwa su sashi a cikin huɗuba domin ƙara jan hankali, musamman saboda magana Abdullahi ibn Mas'ud ɗin nan. Kafirai ma ana cewa ya ayyuhal ladhina kafaru, su ma akwai su da yawa a cikin Alqur'ani. Ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, Allah ka tsare mu. Ko ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu. A cikin keɓantacce ana cewa ya ayyuhal ladhina hadu, irin su qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. To a taƙaice kiran da Allah yake wa mutane akwai gamamme Akwai keɓantacce. To wannan sura ta fara da gamamman kira. Ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Shi yasa malam ma ya ce, khitabun ya ummu bani Adam. Wannan kiran ya game bil adama, ‘yan adam gabaki ɗaya. Me ake so a ce? Sai Allah ya ce, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ai iqabahu. Abinda ake nufi, ku ji tsoron uƙubar Allah. Ta yaya zaka ji tsoron uƙubar Allah? Shine ce bi an tuti'uhu, ka bi Allah. Idan kana jin tsoro a zuciya kadai, ko kana ta fargaba, kana ta tararrabi, amma aikinka baya nuna cewa haka, kawai sai a zuciya, to wannan ba tsoron Allah ba ne na hakika. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa, ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la'amri fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal habiba liman yuhibbu muti'u. Haƙiƙa, wato tsoron Allah da tsoron azabar Allah ana yin sa ne ta hanyar biyayya ga Allah. Da abin da kaji Allah ya ce a yi, ka yi. Da abin da kaji Allah ya ce ka bar shi, ka bar shi. To in kai haka, ka ji tsoron Allah. Wani mawaƙi yana cewa, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, wa amal kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Ka ji tsoron Allah, ka daina zunubai ƙanana da manya. In kai haka, to shine tsoron Allah. Ka dinga yin kaffa kaffa kamar wanda yake tafiya a cikin ƙasa, a ban ƙasa. Wannan ƙasar akwai, wato, akwai ƙayoyi a cikinta. Ba ka so ka taka ƙayar, dole sai ka yi kaffa kaffa da tafukanka. To yin abin da wannan mai tafiya a kan ƙasar ƙayoyi yake yi, haka ake so kai ma ka dinga yi a cikin sha'aninka na rayuwa yau da gobe. Ka dinga kaffa kaffa, kada ka jefa kanka cikin shu'umci na zunubai. Kuma ya ce, la tahqiranna saghiratan, kada ka dinga wulaƙanta abu ƙanƙani, zunubi, ka ce, ai wannan ƙanƙani ne, bari na aikata shi. To wannan in kai haka, to baka yi abin da ya dace ba. To a nan wajen Allah maɗaukin sarki ya umarce mu mu yi taƙawa, mu ji tsoron Ubangiji, sai ce, allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ubangiji shi ne ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Da yawa malamai sukan ƙara bayani akan ittaqu rabbakum, ittaqullah. Allah maɗaukin sarki tsoronsa ake ko sansa ake? Babu shakka ana san Allah, ana tsoronsa, ana san rahamarsa, ana tsoron uƙubarsa. Duk sanda ka ji an ce ka ji tsoron Allah, to ana nufin ka ji tsoron uƙubarsa. Allah shine ya halicce mu ga baki ɗaya daga rai guda ɗaya. Rai guda ɗaya ɗin nan malam ya fassara mana shi, ya ce shine Adam, Annabi Adam alaihi salam. Dukkanin mutane na duniya ga baki ɗaya asalinsu daga Adam ne, kamar yadda manzo yake cewa, kullukum li Adam wa Adamu min turab, la fadla li arabiyyin ala a'jamiyyin wala li abyad ala aswad illa bittaqwa. Manzo yake cewa dukkaninku daga ɗan Adam, daga Annabi Adam kuke, shi kuma Annabi Adam daga turɓaya yake. Babu wani fifiko da Balarabe da yake da shi akan baƙar fata, ko Bature yake da shi akan baƙar fata, ko Bahaushe yake da shi akan Inyamuri, ko wato wani Baubawa ya zama yana da fifiko akan wani Baubawa ɗan uwansa. Ba abin da yake wato sikeli, ma'aunin auna fifiko a wajen Allah, manzo yake cewa illa bittaqwa, sai da tsoron Allah. To don haka wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci mutum ya kudirce wannan a zuciyarsa. Yace wa khalaqa minha zawjaha. Allah maɗaukin sarki bayan ya halicci Annabi Adam, sai ya halittar masa matarsa, ita ce Hawwa'u, ummakum, mahaifiyarmu Hawwa'u, su ne asali. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Batha ma'anarsa farraka, Allah ya yaɗa, wa nashara, ya ɗaiɗaita, ya watsa, minhuma, daga gare su, daga Annabi Adam da kuma Hawwa'u. Shine mala ya ce min Adama wa Hawwa rijalan kathiran. Allah ya yaɗa Maza da yawa, wa nisa'a, da mata da yawa, duk daga tsatsan Annabi Adam da kuma Hawwa'u. Malam ya ce, ruwiya annaha waladat li Adama 40 waladan. An ruwaito cewa Hawwa'u ta haifa wa Annabi Adam ‘ya'ya guda 40 maza, ko kuma in ka ce 40 waladan, ana nufin ‘ya'ya kawai, ‘ya'ya guda 40, fi 20 batnan, a cikin ciki guda 20, ma'ana ta ɗauki ciki so 40, dukkan cikin da za ta haifar tana haifar ‘yan biyu. Fi kulli batnin zakarun wa untha, a cikin kowane ciki ‘yan biyu akwai mace da namiji. To wannan asar ɗin shi ma As-Suyuɗi ya rawaito shi, ya fitar da shi a cikin Ad-Durrul Mansur. Malam ya ce, wa fil ayati tanbihun, a cikin wannan aya akwai ankararwa, akwai jan hankali, ala sani'i, a bisa hukunci, iya ƙera ko iya sana'anta halitta daga Allah mai halitta. Waftitahi wujudi bani Adam, kuma har ila yau a cikin wannan jeri na wannan jumlar aya akwai buɗewa da samar da ‘yan Adam, ma'ana an gaya maka asalin ‘yan Adam. Kaga wannan aya da kuma sauran ayoyi masu kama da ita suna nuna mana wato haƙiƙa ɗan Adam yanda yake ɗin nan da surarsa, to shine asalin ɗan Adam. Kuma waye farko? Shine Annabi Adam da Hawwa'u. Ba kamar abin da wato waɗansu masu so su rikita duniya, kamar yadda yanzu ake so a rikita duniya. Haka kawai in ana so a rikita duniya sai a ɗauko wani abu, sai a tsokano shi. To a kwanakin baya can shekaru da ake so a rikita duniya sai aka tsokano wani abu, sai aka samu wani washi Darwin, Charles Darwin, kawai sai ya ce ai duk mutane asalin su birrai ne. Gabaki ɗaya mu da kake ganin mu da asalin mu biri ne, sai aka samu ci gaba daga wannan mataki sai aka je wannan mataki har sai muka zo mun waye gari mutane. Sai ya ce to kamar yadda ake haka, to su ma yanayin rayuwa haka take. Daman wannan abin da zan faɗa yanzu shi suke so su faɗa, shine natijar abin da suke so. Sai suka ce to da ba a samu ci gaba ba, lokacin da ba ci gaba sai zama na addini da ake aiko annabawa da shi ne ake samun wayewa a ciki. Amma yanzu ci gaba ya kai na sciences da sauransu, ta ba ma sai ka yi amfani da addini ba. Yanzu wancan lokacin, lokacinsa daban ne, in ji Charles Darwin, shi ne annabin mutanen Ingila, suna girmama shi ƙwarai da gaske. Amma daga baya har daga cikin mutanen almajiransa sun gano wannan ɓarnar da ya tsokano ta ba ita ba ce. Domin yanzu akwai birrai wanda sun yi shekaru aru-aru a dazuzzuka daban-daban, har yanzu irinsu ne, ba su zama mutane ba. To wace shekara za a yi za su zama mutane? Mu kuma mutanen ya kamata a ce tunda aka zama mutanen akwai wata shekara da za mu tashi daga mutane mun koma wani abu daban. To kaga duk wannan tsokane-tsokane ne na Turawa da suke yi, wanda ina jin daga tsokane-tsokanen nan nasu za su tsokano tashin alkiyama in ba sa'a aka ci ba, saboda sun fiye tsokane-tsokane. To wata ran za su tsokano abin da zai markaɗe su gabaki ɗaya. To wannan ayar tana nuna mana haƙiƙa asalin ɗan Adam yanda muke da zubinmu da tsarinmu haka muke. Babu wani wanda zai ce mana da asali a asalin ɗan Adam wai biri ne, babu wannan maganar kwata-kwata. Domin Allah maɗaukin sarki ya ce, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. To malam a cikin wannan dai ayoyin yake cewa wal haddu ala tawasul li hurmatin nasab. A cikin wannan ɓangare na aya akwai kwaɗaitarwa a bisa sada zumunci saboda alfarmar nasaba, wa tarku tafakhur. Kuma yake cewa a cikin wannan aya akwai umarni da barin alfahari da jiji da kai da nuna cewa ni na isa, saboda ni na zo daga babban gida, don haka dole na dinga yin tunƙaho. Dukka waɗannan abubuwan, wannan aya tana nuna mana kada mu yi haka. Ina muhalli shahid? Saboda dukkaninmu daga abu ɗaya muke. Duk alfaharinka dai in aka je magarya tikewa, Za a tike ne akan Annabi Adam da Hawwa'u. Ko da kai in aka duba ɗaya, biyu, uku daga cikin jerin gwanon nasabar, to aka koma can ƙarshe dai Annabi Adam za a tike. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa yake cewa akwai waɗansu abubuwa a suna ɗaya daga cikin abubuwa na jahiliya wanda sukan iya jawowa mutum ya kafirci. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa alfakhru bil ahsab wa ta'nu fil ansab. Mutum ya dinga yin alfahari da cewa shi yana da girma da martaba, ya gaji girma da martaba. Sannan wa ta'nu fil ansab, da sukan su kuma waɗanda ba su da nasaba ɗin. Wannan manzo yake cewa yana ɗaya daga cikin abubuwa na jahiliya. To malam ya ce a cikin wannan aya akwai nuni ga barin alfahari da nasaba. Me yasa? Yace iz tarji'u ila aslin wahid, domin dukkanin nasabobin nan suna komawa ne zuwa asali guda ɗaya. Allah ya ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Ubangiji wanda kuke yin magiya da shi. Ya ake yin magiya? Ma'ana shashinku yana tambayar shashi da Allah, ya ce don Allah a yi kaza, ko kuma don Allah a bar kaza, ko kuma ka ce as'aluka billah, ina roƙonka da Allah, ina haɗa ka da Allah. Shi ne dai ake roƙo da shi. Ya ce wattaqul alarham, ku ji tsoron nasabobi, a shine alqarabat, kusanci, an taqta'uha, kada ku dinga yanke nasaba, kada a dinga yanke zumunta. Allah maɗaukin sarki ya ja hankali a cikin wannan ayar, mu ji tsoron Allah kuma mu ji tsoron yanke zumunta. Ashe wannan aya tana nuna mana muhimmancin sada zumunci, kuma wannan abu yana da asali a cikin shari'a. In ka duba ayoyi da yawa sun zo sun ankarar da mu akan kulawa da nasaba, kulawa da zumunci. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, da sauran ayoyi da suke magana, hadisan manzo sun zo sun yi kira a gare mu mu ba da muhimmanci ga sada zumunci. Allah ya ce inna Allah kana alaikum raqiba, haƙiƙa Allah madaukin sarki ya kasance mai kulawa, yana sade, yana bin diddigin duk abin da kuke aikatawa. Malam ya ce hafizan li a'malikum, ma'anarsa Allah mai kiyayewa ne da aikace aikacenku, fayujazikum biha, Allah madaukin sarki zai saka muku da bisa abin da kuke aikatawa. Yace walamma kana ra'yu amral yatama wal adli fi nikahin nisa, yayin da kiyaye al'amarin marayu da kuma adalci a cikin auren mataye, wa fil mawarisi, da kuma yin adalci a cikin harkar rabon gado, wa ma yattasilu bi zalika, da abin da yake saduwa da haka, yayin da dukkan waɗannan abubuwan suka zamo min silatil arham, suna ɗaya daga cikin sada zumunci. Ana abubuwan nan na kiyaye al'amarin marayu da adalci a cikin auren mata da kuma harkar rabon gado, dukkaninsu nau'o'i ne daga cikin nau'o'in sada zumunci. Yayin da wannan al'amari ya zama haka, atba'ahu biha, sai Allah maɗaukin sarki ya biyanta waɗannan al'amuran da wannan magana sada zumunci da aka yi, sai ya ce wa atul yatama amwalahum, ku dinga ba wa marayu dukiyoyinsu. Sai malam ya ce al-yatama abin da ake nufi as-sighar, ƙanana, al'ula la abalahu, waɗannan da ba su da baba. To kaga shi al-yatimu a larabci ko kuma a musulunci shine mutumin da yake yaro kuma wanda ba shi da baba. Yaro idan yana da mahaifi ba shi da mahaifiya, a istilahi na shari'a ba sunansa yatimi ba. Duk da yake cewa yaron da ya taso ba shi da mahaifiya abin shi ma a tausaya masa ne, saboda hananul um, wannan tausayi da kulawar uwa shi ma yana da matuƙar muhimmanci. To don haka wato kulawa da marayu abu ne mai matuƙar muhimmanci, saboda filgalib in dai uba ya rasu, abin da ake yi yaran da suka taso in ba sa aka ci ba za su rasa makoma.
Za su rasa tudun dafawa, za su rasa waɗanda za su kulawa da su, saboda uba jigo ne. Wannan shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ankarar da al'umma akan cewa su dinga kula da lamarin marayu, suna kula da iliminsu da lafiyarsu da tarbiyyarsu da abubuwa da suke kama da haka. Wannan shi yasa za ka ga al'umman da suka ci gaba suna ba da muhimmanci wajen ba da tallafi ga marayu. Masu hannu da shuni suna ware wani ɓangare a cikin dukiyoyinsu su ce wannan dukiya ta kulawa da marayu ce. A waɗanda akwai wanda suke warewa su ce wannan marayun da suka tashi suna da ilimi, suna harkar karatu, amma iyayensu suka mutu a lokacin da suke karatu, to su ƙarasa karatun. Wani kuma zai ce lafiyarsu, wani kuma zai ce suturarsu, wani kuma zai ce ya kula da sana'arsu haka. To waɗannan marayu waɗanda suke na zahiri, wanda filgalib suke samun matsala a rayuwa, an ce an kula da su. To akwai kuma wanda marayu ne na ma'ana, wanda su ne marasa hannu da shuni, wanda ga uban amma kuma uban baya tsinana komai saboda yau da gobe ta kassara shi shi ma. Su ma waɗannan yana da kyau a kula da su. Sannan idan aka ce maraya, to abin da ya kamata kada mutum ya taso, a yi ƙoƙari wajen tarbiyyantar da su, kada su taso da jin wani abu na ƙasƙanci a cikin zukatansu. Wannan jin ƙasƙanci a zuciya to ya fi maraicin ma illa, domin ba zai ba su damar su yi abin da zai jawo musu martaba a cikin rayuwarsu ba. In ka duba a duniya za ka ga waɗanda suka yi fi kowa ba da gudunmawa a cikin duniya marayu ne, tun daga kan annabawa da manyan malamai. In ka dinga bin tarihi za ka ga da yawa sun taso a cikin maraici, amma da yake sun taso da jajircewa da ƙarfin zuciya, sai ya zamana sun gabatarwa da duniya abubuwan da ya kamata. To shi yasa wani mawaƙi yake cewa ba maraya ba ne waɗanda suka kammala, ba suka tashi a rayuwa babu tudun dafawa, babu iyaye, amma suka yi faɗi tashi suka samu abin da suka samu a duniya, suka bar tarihi a duniya, suka tafi. Waɗannan ba marayu ba ne. Ya ce maraya shi ne wanda ga uwar ga uban, amma sabgogin yau da gobe sun kasa ba su dama su tsaya su raine shi yadda ya kamata. Ya ce laisal yatimu man intaha abawahu min hammil hayati wa khallafahu dhalila fa asaba min bid dunyar rahimati minhuma wa bi fadli tarbiyati zamani badila. Innal yatima huwa alladhi talqa lahu umman takhallat aw aban mashghula. To wannan ba ƙaramin abu ba ne a cikin harkar yatama. To a nan Allah maɗaukin sarki ya ja hankali akan mu dinga kulawa da wato waɗanda aka mutu aka bar musu dukiya. Sai Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu dukiyoyinsu, idza balagu awwala bulughihim, idan suka isa munzalin mutane, farkon isa munzalin balaga. To a lokacin kai wanda kake juya dukiyar marayu, kafin su balaga din ya kamata kai ƙoƙari ka nuna musu hanyar nema. Suna isa munzali sai a ba su, a ce ga dukiyarsu bayan sun kware. Malamai masu istinbadi daga cikin Alkur'ani suka ce wannan ayar tana nuna mana kamar yadda muke ba da muhimmanci wajen karatun yara, to mu ba da muhimmanci wajen koya musu sana'a. Domin aka ce ba zai yiwu ka ɗauki dukiya ka ba wa maraya. Can wajen an ce fa in anastum minhum rushdan, sai an yi inasu rushd. To idan babu inasu rushd, an ga cewa ba su isa mallaka hankalinsu ba. Inasu rushd ɗin nan malamai suka ce sanin yadda za a juya 100 ya zama kwabo, ko kuma sile ya zama sile da sisi, ko kuma a yaren yanzu naira 1 ta zama naira 1, ko kuma naira 10 ta zama naira 1 da naira 15 misali. To wannan akwai tarbiyya ta sana'a bayan tarbiyya ta karatu, wanda wannan tarbiyya ta sana'a galibi a yanzu iyaye ana kautar da kai gabarinta.
Muna ba da muhimmanci ga karatu wajen karatun yara, su ƙoƙari su kammala firamare, suna gama su shiga sakandare, ana gamawa a shiga jami'a. Amma tarbiyya ta sana'a, za ka ga an gama wannan nau'o'i na karatun ba a iya sana'a ko ɗaya ba. Mata ba a koya musu sana'a da za a yi ta gida ba, maza ba a koya musu sana'o'i daban-daban ba. Ba sai lalle zuwa kasuwa shine sana'a ba. A'a, yana da kyau ko da kana zuwa kasuwa, ya zama na ka goge da waɗansu sana'o'i na daban-daban na hannu wanda za ka iya riƙe kanka da su. Idan aka yi haka, to shine za ka ga an samu al'umma mutakamila, al'umma cikakkiya. Amma duk sanda aka mai da hankali akan tarbiyyar karatu, to ana ƙoƙarin tarbiyyar al'umma su zamo liability, su zamo masu dogaro ga gwamnati. Yanayi yanda yanayi yake nuna kuma gwamnati ba ta iya riƙe kowa da kowa ba. Aikin da yake wajen gwamnati ba shi da yawa. To don haka abin da ya fi ga iyaye a ankare cewa lokacin da ake koya wa yara sana'a a karatu, to a daidai lokacin a dinga ba su sana'a, saboda Allah ya ce a ba su dukiyoyinsu marayu. To kaga bayan da za a ba mutum dukiya bai iya sana'a ba. Shi yasa aka ce za a ba su dukiya idan suka balaga, in unisa minhumur rushd, idan an yi tsinkayen cewa su shiryayyu ne, aƙilai ne, masu hankali ne, sun iya juya kuɗi. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku canja gurɓataccen abu da abu wanda yake mai kyau. Ma'ana haka shine la tatrukul kasbal halal, kada ku bar yin neman halal, wa ta'kulu amwalal yatama, ku dinga cin dukiyoyin marayu. Ma'ana kana da dukiya kawai saboda an bar ma marayu, kai ne kake kula da su, shikenan ka duƙufa ka'in da na'in wajen cin dukiyarsa, to wannan ka tashi ka tinkari wahala. Allah ka tsare mu. Aw la ta'khudhu at-tayyiba min malil yatim, ko kuma abin da ake nufi, kada ku ɗauki abu wanda yake mai kyau daga cikin dukiyar maraya, wa tu'tuhu radi'a, ko kuma ku bashi gurɓatacce, makanahu, a wajen nasa, kama taf'aluna fil jahiliya, kamar yadda kuke aikatawa a zamanin jahiliya. Fataquluna, sai ku dinga cewa ar-ra'su bir ra'si, ai uwar kuɗi ana juya ta ne da uwar kuɗi. Sai ku ɗauki uwar kuɗi ta maraya, ku bashi uwar kuɗi taku, bayan ku kun san naku gurɓatacce ne, shi kuma nasa kyakkyawa ne na halal. Wala takulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyin marayu kuna masu gwama wannan dukiyar tasu izuwa dukiyoyinku, bi ghairi darurati, idan wata larura bata jawo haka ba. In kuwa akwai larura, malam ya ce yati, bayani zai zo da Allah yake cewa wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda yake fakiri ne ba laifi zai iya ci daga dukiyar marayu, amma ta hanyar ma'rufi, ta hanyar yanda shari'a ta huwace masa. Ba ana nufin idan mutum fakiri ne shikenan sai ya duƙufa ka'in da na'in akan dukiyar maraya ba, ya ta ɗibanta ba ji ba gani, a ba haka ake nufi ba. Akwai ƙa'idoji na shari'a da kuma ƙa'idoji na al'ada. Innahu, haƙiƙa yanda al'amarin yake, ai akluha, ma'ana cin dukiyan maraya, kana huban kabira, wannan ya kasance zunubi ne, saɓo ne, kabiran babba, shine aziman mai girma. Allah ya ce wa in khiftumu alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron cewa ku ba za ku yi adalci ba, shine ta'dilu fil yatama, a cikin harkar wato marayu, ay yataman nisa, abin da ake nufi a nan in ji malam, ana nufin marayu a cikin mata, idza tazawwajtum bihinna, idan kun aure su, to sai fankihu ma taba lakum minan nisa. In kun ji tsoron ba ku iya musu adalci ba, to ku auri abin da ya halatta gare ku, ya daɗaɗa gare ku, minan nisa'i, na daga mata, ghairahunna, ba su ba. To me dalilin saukan wannan ayar? Idan muka ji dalilin saukan wannan ayar shine za mu fahimce ta yadda ya kamata. To malam ya kawo dalilin saukarta, ya ce kanu idza kana inda rajuli yatimatu, sun kasance idan a ƙarƙashin mutum an mutu an ban masa wata marainiya, zata mali, ita wannan marainiya Babanta ya mutu ya bar dukiya mai yawa, wa jamalin, gata da kyau, kaga komai ya ji kenan, ga kuɗi ga kyau. To idan aka samu aka ban masa, ya tazawwaju bi, sai ya tazawwaju ha kawai sai ya aure ta, zannan biha, saboda kyashi kada ya bar wani ya zo ya aure ta. Falau su ila nasu turabu la'aushaku idza qila hatu an yamallu wa yamna'u. Ɗabi'a mutum akwai ganin kyashi. To kana ganin wannan abun sai ka ce to ai da arziki a gidan wani gwanda a gidanka, sai mutum ya je ya aure ta. To wannan ɗabi'ar Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ya ankarar da su a kanta. Kuma idan ya yi auren, bugu da ƙari, ya ce wala yu'tiha sadaqa mithliha, ba zai ba ta sadakin makamanciyarta ba, ma'ana ba zai mata irin abin da ya kamata na girma ba, a kawai sai dogaro da cewa shi kawai dukiya yake bi. To fanuhu an yankihuhunna, sai Allah Maɗaukakin sarki ya hani ga barin auren irin wannan nau'i, hatta ya'lamu, har sai sun sakankance sun san annahum yuqsituna lahunna, haƙiƙa su za su yi adalci gare su, fi sadaqi, a cikin harkar sadaki, wa gairihi, da waninsa. To sai malam ya ce, bayan ya faɗi sababin nuzul ɗin, sai ya ce wa ma tsaba lakum, abin da ake nufi abin da ya daɗaɗa gare ku, ayin nau, abin da ake nufi nau'i, alladhi istatabathu anfusukum, wanda ranku ya nutsu da shi, fa huwa amun, amma wannan aya gamammiya ce, khassahu bi qawlihi, an keɓance hukuncin wannan aya da faɗin Allah da ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren iyayenku da 'ya'yanku har zuwa ƙarshe. To don haka a cikin wannan nau'o'i da aka haramta, ko da mutum ya ji akwai wacce ta kwanta masa a rai, to Allah ya haramta aurensu. To ma'ana abin da yake nufi, in ji abin da wannan aya take nufi shine duk abin da ya zamo ya kwanta maka a rai, ya zama kuma baya daga cikin muharramatu, baya daga cikin nau'in da Allah ya haramta maka ka aura, to in dai kana da hali, Allah ya huwace maka, to za ka iya aure. To a wannan ne malamai suka ce babu shakka auren dole ba shi da kyau, ko a tirsasa wa mutum sai ya auri wata, ko a tirsasa wa wata sai ta auri wani, duka wannan bai dace ba. Saboda Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa. Babu laifi za a iya bijirawa da mutum idan ya ji ta yi masa, to shikenan abu ne mai kyau. Haka nan ma macen ma za ta iya bijirar da kanta in ya ji ta yi masa ya aura, ita ma a kawo mata wani, in ta ji ya kwanta mata a rai, babu tirsasawa babu matsawa, sai a yi aure. To ya zama in aka yi haka to ya yi. Malam sai ce awil murad, ko kuma abin da ake nufi ma halalakum, abin da ya halatta gare ku, ala annahu mujmal, a bisa cewa wannan fankihu ma tsaba lakum din mujmal ne, mujmal ne, akwai ijmali a cikinsa, buyyina bihi, sai an yi bayanin mujmal din, aka ce masna wa thulatha wa ruba, abin da za ku aura shine biyu biyu ko kuma uku uku ko hurhudu. Wannan biyu biyu, uku uku, hurhudu, to abin da ake nufi kada aure ya wuce hudu. Duk mutum matar da zaka aura, komai abin da Allah ya baka na dukiya, to ba a so ka wuce hudu. Wannan shine fassarar da jamhuru ta faɗa. Duk da yake cewa akwai wasu daga cikin malamai da suka ce abin da ake nufi bibi ɗin nan uku uku hurhudu, to ma'ana ka haɗa da biyun sai ka ɗauko ukun sai ka ƙara huɗu a kai, kaga ya zama tara kenan. Kuma daga cikin abin mamaki akwai manyan malamai fa da suka tafi akan wannan fassarar. To amma abin da ake ce musu, shi Alƙur'ani mai fassara shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin hadisansa ya bayyana abin da ake nufi da masna wa thulatha wa ruba. Hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ingantattu sun bayyana cewa auren fiye da mata hudu, to wannan hususiya ce daga cikin hususiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. To don haka bai kamata wani Ya kauce wa wannan khususiyya ba. Sai malam yake cewa la tazidu ala zalika, kada ku ƙara akan mathna wa thulatha wa ruba. Kuma ya ce wajtama'atil umma, al'umma, malamai na al'umma sun yi ijma'i ala annahu la yajuzu li ahadin, a bisa cewa baya halatta ga wani ɗaya an yazida ala arba'i niswatin, ya ƙara akan mata huɗu. Wa inna zalika, kuma haƙiƙa ƙari akan mata huɗu, min khasa'isin nabiyyi alaihi salam, na ɗaya daga cikin keɓance-keɓancen manzo mai tsira da amincin Allah. Allah ya ce fa in khiftumu alla ta'dilu, idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, fihinna, a cikin su matayen nan guda huɗu ko biyu ko uku, au bainahunna fi nafaqati wal qisma, ko kuma ba za ku yi aiki adalci a tsakaninsu wajen ciyarwa da kuma rabon kwana ba, fawahidatan, to ku isu da auren ɗaya kacal, ay fankihu wahidatan, ku auri mace ɗaya, aw iqtasiru, ko kuma ku takaitu ala ma malakat aymanukum, akan abin da damammakinku ta mallaka, minas sarari, na daga kuyangi, idh laysa lahunna min alhuquqi ma lizawjat, domin su kuyangi ba su da haƙoƙi da yawa irin haƙoƙin da mataye suke da shi, fil qasmi, a cikin harkar rabon kwana. Zalika, wannan, ai taqliluhunna, karanta mata ga wanda ya ji tsoron adalci ya isu da mace ɗaya kawai, aw tasarri, ko kuma riƙar kuyangi, adna, wannan shine yafi kusa, ila Allah ta'ulu, izuwa akan cewa ba za ku karkace ba, au tajuru, ko kuma ba za ku yi zalunci ba. Ma'ana ƙarshen wannan ayar ya nuna cewa dukkanin wanda yake ji a cikin jikinsa, a cikin ƙwaƙwalwarsa, a cikin zuciyarsa, a cikin tunaninsa cewa shi fa ba zai iya yin adalci tsakanin fiye da mace ɗaya ba, to masu tsoron nan su tsaya a kan kawai ɗaya, kada su ƙara. To amma kuma da yawa sukan yi riko da wannan ayar akan cewa ba za su ƙara ba, kuma suna da damar. Shi jin cewa ba ka iya adalci ba kaɗai ba shi ne dalili ba. A'a, ya zamana ka tabbatar a aikace, misali ba za ka iya ba shi ne, amma ji na zuciya baya nuna cewa za ka iya adalci. Kuma ba za ka yi amfani da wannan ka hana ka ce a ta'addud bai halatta ba. Da yawa daga cikin wasu daga cikin mutane da ko malamai suna yin riko da wannan ayar su ce ai su fa ba za su iya adalci ba, ba wanda zai iya adalci, saboda Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili. To suka ce ai Allah ya ce ba za a yi adalci ba, don haka ba wanda zai yi ta'addud. To sai mu ce musu ai aikin manzo sallallahu alaihi wa sallama da aikin sahabatu da kuma malamai masana ya saba abin da suka fahimta. Abin da ake so, inda Allah ya hore maka dama kuma za ka kamanta, kamantawa ake so. Daman yin daidai abin da ake so 100%, wannan ai ba za ka iya ba, amma kamantawa ita ake so idan Allah ya hore maka dama ka yi wannan. Allah ya ce wa atun nisa saduqatihinna nihla, ku ba wa mataye a sadakinsu. Wal khitabu lil azwaj, wannan magana da ake yi ga maza take, wal auliya, da kuma majibinta lamari, al'akilina muhura banatihim, waɗanda suke cinye sadakin ‘ya'yansu mata. Don haka mazaje, kada ka yi aure ka ƙwace sadaki, ko kuma iyaye kada an ɗaura aure su ɗauke sadakin ‘ya'yansu su yi amfani da shi. Duka wannan ba a so. Shi yasa aka ce sadakin ‘ya'ya mata ana so a ba su nasu, a ce ga sadaki, da abin da take so ta yi, ta yi da shi. In ta ga za ta sa a gaba ma ta tishe, ta tishe. In kuma za a gaya mata ta yi dabara, a dinga juya mata, ana yi mata wani abu, wanda galibi yanzu iyaye haka ake yi, sai a koya mata wani abu na sana'a ko a sa mata shi a cikin wani harkar sana'a wanda ta dinga samun wani abu a ciki. To wannan shine yafi. Nihla, abin da ake nufi da nihla shine kyauta da aka ba su bisa wato yarda da aminci.
Ko kuma abin da ake nufi dinan min Allah, nihla shine addinin Allah ne da Allah ya shar'anta cewa sadakin nan za a ba su, don haka a ba su. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan kuma sun ransu yayi daɗi, sun samu hutun zuciya cewa za su ba ku wani abu daga cikin sadakin, ko dai mazan ko kuma majibinta al'amari daga iyaye ko masu riƙo. Tamyizun, cewa nafsan ɗin mala ya ce tamyizi ne muhawwal min alfa'il, an canjo shi daga fa'ili. Wa damiru minhu, damirin nan da aka ce minhu lissadaqati, ana nufin wannan sadakin, himlan alal ma'ana, amma an ɗauke shi ne akan ma'ana, li'annaha bi ma'anal mal, domin saduqat da aka ce abin da ake nufi ma'anarsa dukiya. Ai in tabat anfusuhunna, ma'ana idan zuciyarsu ta yi fari, ransu yayi fari, lakum gare ku, an shay'in min as-sadaqi, ga wani abu na sadakin su, fa wahabnahu lakum, suka ba su da kyautar wannan abin gare ku, gaira mukrahatin, ba tare da an tilasta musu ba. Allah ya ce fakuluhu hani'an, to ku ci wannan abin da suka baku a halin kasancewarsa mai daɗi, mari'an kuma mai daɗin haɗiya, mahmudal aqiba, wanda ake godewa ƙarshensa, la darara fihi alaikum, babu cuta a cikinsa gare ku, fil akhirati, a cikin lahira. To wannan shine a taƙaice abin da malam ya faɗa game da waɗannan ayoyi. Abin da muka yi daidai a cikin tafsirin wannan ayoyi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Za mu sa aya a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.